دورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك سبيله وانتهج بمنهجه إلى يوم الدين. Amma ba'd, muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake dawo da mu wannan lokaci mai albarka wadda muke tattauna mas'aloli na azumin watan Ramadan da hukunce-hukuncensu, wanda idan 'yan uwa ba su manta ba, a waccan halka mun yi magana akan al'ada ta mata da jinin biki, wanda a duk lokacin da wannan ya samu 'ya mace, to azuminta babu shi a nan, sai ta ajiye kuma har sai bayan wato ainihin azumi ta zaɓi wani lokaci don ta rama. To sannan yana ɗaya daga cikin abin da shari'ar musulunci ta yadda a kan mace ta ajiye azumin watan Ramadan shine ciki da shayarwa. Ciki, a lokacin da ta ɗauki ciki, cikin na ya zamanto damuwa a gare ta saboda tana ɗauke da juna biyu. Dalilin wannan ɗa da yake cikin ta, to shari'a cikin hikimar Allah da kuma sauƙi ta shari'ar musulunci sai aka yarda wa mace ta ajiye azumin. Kada wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba a sanya muku tsanani ba a cikin wannan addini. Saboda haka za ta ajiye azuminta, ta jira lokacin da za ta aihu, ta shayar, ta kuma samu wasu kwanaki wanda za ta rama a maimakon na Ramadan ɗin nan. Hakan nan shayarwa, idan mace tana shayar da yaɗa wanda shayarwan nan yana jawowa ita ta wahala, ko kuma ɗan da take ba ita ce za ta wahala ba, ɗan da take goyo zai tawaya ya shiga wahala, wanda rashin nono zai iya sanyawa wato ɗan nan ya shiga cikin ƙaƙanikayi, ya shiga cikin cuta da wahala. To shari'ar musulunci takan dubi wannan sai ta sassauta, sai mace ta ajiye azuminta don shayar da wannan ɗa. To akwai kuma wani abu da ke faruwa a yanzu. Akwai matan da sukan je wurin likitoci su musu allura wanda zai dakatar da wannan jinin al'adar. Misali, azumin ta san cewa idan azumin watan Ramadana ya kai kwana 15 ko 20, lallai jinin nan zai zo mata, ko kuma zai zo daga farkon azumin ne. To sukan je wurin likitoci, akwai allurar da ake musu wanda za su hana jijiyoyin fitar da jinin, sai su dakata, ba za ta yi kuma jinin al'ada ba a wannan wata. Saboda mene? Don wato ainihin ta sami yin azumin watan Ramadan. To kamar yadda muka gaya muku, wannan ba fage ba ne da za mu ta tattauna maganganun malamai, sai dai mu isa zuwa ga abin da malamai suka rinjayar. Abin da malamai suka rinjayar a wannan magana shine mace ya halatta ta je ta yi wannan allura, amma da sharuɗa. Na farko da izinin mijinta, na biyu kuma da shawarar likita. Likita ya tabbatar 100% cewa wannan allura ba za ta zamanto cutuwa a gare ta ba. Domin irin wannan allura wasu matan ma takan iya haddasa musu kansa, kamar yadda likitoci suke faɗa, ko kuma ya rikita mata al'amarinta, ko ya zo ta samu ma wani lokaci ciki ta ƙi samun ɗaukan ciki, da dai matsaloli irin wanda suke wato ainihin na likitoci ne suke da babi a wannan. Saboda haka ya halatta kamar yadda malamai suka ce a mace ta je ta yi allura don ta dakatar da wato ainihin jinin al'adarta don ta yi wannan azumi. Amma kamar yadda muka ce da sharuɗan a tabbatar mijinta ya yarda ta yi, sannan kuma in ma ba ta da miji, waliyin al'amarinta ya tabbatar ya ba ta izinin yi, sannan kuma a je wurin likita, likita ya gwada ya tabbatar da ya yi tesis, ya tabbatar cewa wannan al'ada wato ainihin babu matsala idan aka tsayar da ita. Wannan yana faruwa ma hatta aikin haji. Wani lokaci za ka samu mata sun je gashi sun yi ba su yi tsawaful ifada ba, ba su yi na aikin haji, sai ya zamanto idan suka bari wato ba su yi ba, zai zamanto wannan ibada ta wuce musu, ba su sami yin ta ba.
Sai su dawo gida ba tare da sun yi ba. So malamai suna ba su shawara. Za mu dakata a nan wurin, kamar yadda muka gaya muku halkar tamu lokaci ne takaitacce. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya amsa mana wannan ibada da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صدورهم سكنى، سرورهم لقيا، حياتهم قرآن.